Da abu ne duniya kowa da ba kuma lahira.
A cikin shirin namu za ku je kamfani ya tilasta ma'aikatansa cin kifi mai rai da shan jinin kaji. Da labarin matar da ta ware tukuicin naira miliyan 2.5 ta yi hayar jirgin sama don gano karenta da aka sace. Haka ma za ku ji magidanci ya daddatsa uwar matarsa, sa'annan ya hallaka kansa. Waɗannan da ma wasu batun muke fatan taɓowa a cikin shirin Duniyar Mamaki na wannan makon. Shirin da ni Amira Bello.
Duniyar Mamaki.
Uwar gida ga Aba za ta shigo cikin shirin da labarin wani kamfanin saye da sayarwa da ke Gizo a ƙasar China ya ladabtar da ma'aikatansa ta hanyar tilasta musu cin kifi mai rai da shan jinin kaji saboda rashin cika sharuɗan aikin da suka yi wa kamfanin.
Wani kamfanin saye da sayarwa da ke Guangzhou a ƙasar China ya ladabtar da ma'aikatansa ta hanyar tilasta musu cin kifi mai rai da shan jinin kaji saboda rashin cika sharuɗan aikin da suka yi wa kamfanin. Rahotanni sun nuna cewa wannan mummunan ladabtarwa da aka yi wa ma'aikatan shagon sayar da kayan gini na Zinhau ta janyo muhawara a shafukan intanet lokacin da aka wallafa bidiyon ladabtar da ma'aikatan. Bidiyon ya nuna yadda wani ma'aikaci yana ciro kifi mai rai yana miƙa wa ma'aikatan da su ci shi da ransa. Wannan bidiyon ya nuna waɗansu kuma suna shan jini wanda ake kyautata zaton jinin kaji ne. A cikin rahoton an nuna cewa kakakin kamfanin na cewa ma'aikatan ne suka sa kansu aikin ba tare da wani ya tilasta musu ba. Wani wakilin kamfanin da ake sayar da kayan gine-gine gidaje ya bayyana wa manema labarai cewa wannan ladabtarwar ta ritsa da ma'aikatan kamfanin 20 waɗanda suka gaza sayar da hajar kamfanin na rubu'in shekara, sannan su ma'aikatan ne suka ƙirƙiri wannan hanyar ladabtarwa ta hanyar cin kifi mai rai da shan jinin kaji. Suka ce hakan da suka yi zai ƙara musu kaimi wajen zage dantse don cika burin kamfanin a nan gaba. Wani rahoto da jaridar South China Morning Post ta wallafa na goyon bayan wannan ladabtarwar, sai dai ta ce mafi yawan ma'aikatan sun mallaki shaguna kuma suke ladabtar da kansu ta hanyar cin kifi mai rai tare da shan jinin kaji. Sai dai hakan bai gamsar da masu bibiyar shafukan sadarwa ba. Bayan wallafa rahoton bidiyon, wata tsangaya 'yan kwadugo ta bayyana manema labarai cewa ta fara binciken yadda abin ya faru. Idan aka samu mai kamfanin ko manajan da ba da umarnin ma'aikatan su yi hakan, za a hukunta su ta yadda ya kamata. Aikata wasu abubuwan ladabtarwa ga ma'aikata ya zama ruwan dare a ƙasa China duk da dokar ƙasar ta tanadi hukunci. A shekarun baya an samu wasu shugabannin wasu kamfani suna ladabtar da ma'aikatansu ta hanyar umurtarsu da cin tsutsa mai rai ko kyankyaso saboda sun gaza cimma burin kamfanin da suke aiki. A ƙasar China, masu sharhi a shafukan sada zumunta na sukar waɗanda suka mallaki kamfanoni saboda yadda suke ladabtar da ma'aikatansu, kuma sun buƙaci hukumomi su dakatar da aukuwar hakan nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Hannatu Hassan, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, zama kuma lahira kowa da wuri ne.
Wata kotun majistiri da ke da zamanta a jihar Kwara ta bayar da umarnin garkame wani matashin Bafulatani a kurkuku bisa tuhumar shi da ake yi da hallaka dan uwansa akan zargin wai yana kwanciya da matarsa. Bari dai in dakata a nan. Aminu ɗan Kaduna Amanawa ya shigo domin labarto mana wannan lamarin.
Jaridar Punch ta rawaito cewa ana tuhumar Ilyas da kashe yayansa mai suna Isa ne a cikin wani daji da ke rugar Fulani ta Gwanara cikin karamar hukumar mulkin Bureta na jihar Kwara, bayan ya zarge shi da kwanciya da matarsa. Dan sanda mai shigar da kara Speta Sani Abdallah ya shaida makotun cewa laifin da ake tuhumar Ilyasu ya saba sashi na 221 na kundin hukunta manyan laifuka na jihar Kwara. Malam Umaru ya kai ma yaransa ziyara a rugar domin ganin halin da suke ciki, amma sai ya tarar da babu kowa a wajen sai shanunsa. Daga nan ne sai ya bazama neman inda suka shiga, a haka ya gano gawar Isa ɗauke da sara a wuyansa, amma bai ga kanin nasa ba. Bincike ya nuna bayan Ilyas ya kashe dan uwan nasa ne, Sai tsallaka zuwa jihar Oyo, amma 'yan sanda sun samu nasarar kama shi. Kuma ya amsa laifinsa na kashe Isa, sai dai ya ce ya yi hakan ne saboda yana neman matarsa. Ilyas ya tabbatar ma 'yan sanda cewa Isa ya ɗirka matarsa ciki har ta haifi ɗan da shekarunsa 3 yanzu haka. Amma duk da gargaɗin da ya yi masa, Isa bai daina neman matarsa ba. Wannan shi ne dalilin da yasa ya hallaka shi. Sai dai ɗan sanda Sani ya nemi kotu ta garkame Ilyasu saboda kotun bata da hurumin sauraron ƙararan. Daga bisani alƙalin kotun Jumoke Bami Boye ta amince da buƙatar ɗan sandan, inda ta ba da umarnin garkame Ilyasu tare da ɗage sauran ƙarar zuwa ranar 26 ga watan Satumba.
Wani mahaifi ɗan ƙasar China ya sa ɗansa yin bara a tashar jirgin ƙasa ta Shanghai a matsayin ladabtarwa saboda rashin yin gwajin karatu da aka umarce shi a makaranta idan ya koma gida. Ga Asma'u Aminu Umar.
A safiyar Alhamis ɗin makon jiya ne 'yan sandan Shanghai suka amsa kiran wayar gaggawa cewa wani ɗalibi na duke na baran neman abinci a tashar jirgin ƙasa na garin. Lokacin da 'yan sandan suka isa, sun gano yaro mai shekara 10 yana ɗauke da wata robar bara yana tambayar mutane kuɗin abinci. Da aka tambaye shi yadda aka yi ya zo wajen, sai ya ce mahaifinsa ne ya bar shi a tashar jirgin ƙasan kimanin mintuna 45 ya ɗora masa robar bara a ka, sannan ya umarce shi ya roƙi matafiya a matsayin ladabtarwa saboda rashin bin umarnin malaman makarantarsu. Yaron ya bayyana wa 'yan sandan cewa an kai ƙararsa wajen malaman makarantar kan bai kammala abin da aka sa shi ya yi ba. Don haka mahaifinsa ya umarce shi ya tsugunna ya yi bara a wajen jama'a. 'Yan sandan sun ɗauki yaron zuwa ofishinsu, daga nan suka bashi biskit da shayi, sannan suka nemi mahaifiyarsa da ta ɗauke shi bayan kamar awa ɗaya. Mahaifiyar yaron ta bayyana wa 'yan sandan cewa mijinta ya fusata ne da ɗan nasu saboda bai bi umarnin makarantarsu ba, don haka ya umarce shi ya yi bara a tashar jirgin ƙasa da nufin cewa idan bai yi karatu ba, a hakan zai ƙara rayuwarsa yana bara. Amma duk da haka mahaifiyar yaron bata amince da wannan hukuncin ba. Rahoton bai bayyana ko hukumar ta hukunta mahaifin yaron ba saboda abin da ya yi wa yaron. Amma a cewar kafar sadarwa ta kankannews.com, jami'an tsaron sun gargaɗi mahaifiyar yaron game da irin wannan hukuncin da aka yi wa yaron cewa zai iya rage kima da martaba a zuciyarsu. Irin wannan horarwa sabon abu ne a ƙasar China. Duk da yake ana sukar hukuncin da mahaifin ya yi wa ɗansa a shafukan sadarwa na zamani, kaɗan ne suka nuna goyon bayansu game da irin wannan hukuncin. Da wata irin manufa mahaifin ya aikata wannan hukuncin? Aikata wannan hukuncin zai iya haifar da wani abu ga ɗansa a ƙwararren lokaci. Allah ya taimaka 'yan sanda sun shiga cikin lamarin, kamar yadda wani ya yi martani a kafar sadarwa. Wani kuma ya yi bayanin cewa misali a ce mahaifin yaron yana cikin talauci ne, da abin da zai aikata sai ya fi haka. Yaro ya yi bara a tashar jirgin ƙasa babban haɗari ne ga rayuwar yaron. To da fatan iyaye za mu kula da 'ya'yanmu. Asma Aminu Umar, Duniyar Mamaki.
Sama da lama sauran mu a daidai wannan lokacin zamu je mu dan shakata na ɗan lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Magana.
Barkanmu da dawowa. Idan da yanzu kuke riskar gidan rediyo. Amina Attahiru Iliyasu, ya labarin magidancin nan da ya daddatsa uwar matarsa sa'annan ya hallaka kansa.
Wani magidanci ya hau dokin zuci inda ya yi amfani da adda wurin sassara mahaifiyar uwar gidansa da ke titin Arabia cikin garin Warri na jihar Delta. Daga bisani kuma ya kwankwaɗi gubar da ta kashe shi. Wannan lamarin ya faru ne jim kaɗan bayan shiga sabuwar shekarar 2020, kamar yadda wani shaida gani da ido ya tabbatar. Shaidar ya ce magidancin ya tafi gidan sarakuwarsa ne ɗauke da adda da nufin cutar da 'yarta da yake aure. Sai dai a lokacin da matar tasa ta hango yadda ya shigo gidansu ɗauke da makami, sai ta ranci na kare ta tsere domin ceton ranta, amma mahaifiyarta ba ta iya guduwa sakamakon tana fama da ciwon kafa.
Sai dai a lokacin da matar tasa ta hango yadda ya shigo cikin gidansu ɗauke da makami, sai ta ranci na kare ta tsere domin ceton ranta, amma mahaifiyarta ba ta iya guduwa sakamakon tana da ciwon kafa. Nan take ya shiga saratar sai da ya mata gunduwa gunduwa. Rahotanni sun bayyana cewa tun da fari mahaifiyar bata goyi bayan auren da aka kulla tsakanin yarta da wannan mutumin da ba a saka ya sunansa ba. Amma bayan haifuwar yara biyu sai aka raba auren. Amma mijinta bai haƙura ba don yana son abisa, don haka ya ɗauki alwashin ɗaukar mataki a kanta. Wani direban keke napep da ya ga abin da ya faru ya ce matar ta tsere, amma mahaifiyarta ba ta iya guduwa sakamakon tana da ciwon kafa. Nan take ya shiga sarata har sai da ta mutu. Duk makwabtan sun tsere suna tsoron kada ya far musu, amma daga bisani sai ya sha guba inda ya mutu nan take. Rundunar 'yan sandan jihar Delta ta tabbatar da afkuwar mummunan lamarin kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Adeyinka ya tabbatar, inda ya ce da gaske ne mutumin ya kashe kansa. Tuni dai aka kwashi gawawwakin mamatan zuwa ɗakin ajiye gawawwaki na babban asibitin garin Warri. Amina Attahiru Ilyasu, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, zama kuma lahira kowa da wuri ne.
To sai dai mu ce Allah ya tsare mu da munanan kaddarori. An yankewa tsoho hukuncin rai da rai akan ya saci 3,000. Tabɗi, Audun Saude, shigo ka bamu yadda wannan lamarin ya faru.
Simmons dattijo ne mai shekaru 62 da haihuwa kuma bakar fata daga ƙasar Alabama. Ya yi shekaru 38 a gidan yari saboda satar dala 9. Alƙalin da ya yanke masa hukuncin ya yanke wannan hukuncin satan ne babu tara tun a shekarar 1982. Beth Shelburne, wani ɗan jarida ne mai aiki da WBRC, ya bayyana labarin Simmons a shafinsa na Twitter kamar yadda ya tattauna da shi. Simmons ya sanar da Shelburne cewa ya kasance a nan tun yana da shekaru 25 da haihuwa, kuma akwai yiwuwar zai mutu a nan tunda bai sake yin wani bako ba tun a shekarar 2005 da 'yar uwarshi ta rasu. A halin yanzu dai yana da shekaru 62 da haihuwa a duniya, kuma yana ajiye ne a gidan gyaran hali na Holman da ke Escambia County a ƙasar Alabama. Wannan gidan gyaran hali ne da ya fi kowane tashin hankali a ƙasar. Simmons bai musanta laifin da ya yi ba har ya dangana da gidan yarin. Ya dai tabbatar da cewa ya sha ƙwaya ne a lokacin da ya yi dambe da wani mutum har ya ƙwace mishi jakar shi da ke ɗauke da dala 9 a ciki. Simmons ya ce an yanke mishi hukuncin ne a cikin mintuna 25. Lauyan shi kuwa bai kira wata shaida ba, kuma masu gurfanarwa ba su karɓi haƙurin da aka ba su na laifin da ya yi ba. Suna cewa za mu iyaka ƙoƙarinmu don ɗauke ka daga titi, ya ce. A cikin shekarun da suka gabata ya daɗe yana yunƙurin ɗaukaka ƙara duk da cewa ba shi da lauya, amma an hana shi. 'Yan majalisar ƙasar a shekarar 2014 ne suka cire damar ɗaukaka ƙara ga wanda aka yanke wa hukuncin kisa kamar Simmons, amma kuma Simmons na fatan wannan mummunan hukunci zai ɗage wata rana. Eh, ina fata kuma ina ta addu'a akan haka. Ban cire rai ba, ya ce. Kazalika Simmons yana fatan wata rana za a sake shi kuma ya je ya yi rayuwarsa kamar yadda kowa ke yi. Fata na shine ina fita daga nan in yi aure tare da zaman lafiya, in ji shi. Ina so in sanar da mutane mummunan illar shan miyagun ƙwayoyi, ya ce. To lallai kam shan miyagun ƙwayoyi kam ba abu ne mai kyau ba. Sai dai nan muna fatan waɗanda ke cikin wannan halin Allah Ubangiji ya fidda su daga wannan hali na shan miyagun ƙwayoyi. Amin. Abdullahi Muhammad Gwandu, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, zama kuma lahira kowa da wuri ne.
Nan kuma wani boka ne ya fada hannun wasu dakarun Hisba yayin da aka same shi da shuri da wani makeken allo har ma da wata matar aure a gefe. Jami'an Hisban da sun kai samame ne a gidan mutumin mai suna Usman Suleiman, kuma yayin da aka cafke su an yi an yi domin a ji ta bakin matar auren da kuma bokan sun ki su ce uffan. Aliyu Musa shine babban daraktan hukumar Hisba, ya bayyana mana cewa mutanen da ake zargi yanzu haka suna hannunsu kuma za su ci gaba da bincike akan lamarin.
Kun ga irin kayayyakin da aka kama shi da su, in ba gani kai ba, domin wannan bawan Allah hatta ma akwai matar aure da aka samu a wurinsa a matsayin kamar ko sakatariyarsa dai koya aka yi. Matakin da hukumar Hizba ta ɗauka, za mu tabbatar idan aka samu wani laifi tare da shi a aika shi zuwa wato hukuma ta gaba, kotu kenan.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, zamba kuma lahira kowa da wuri ne.
Asma'u Aminu Umar na da rahoton wata mata mai juna biyu ta mutu bayan maciji ya sare ta a cikin banɗaki.
Allah ya yi wa wata mata mai ɗauke da cikin watanni 8 rasuwa dalilin saran maciji da suka yi gamo da shi a banɗaki a unguwar Kinkinau ta jihar Kaduna. Macijin ya cije ta ne a bayi bayan ta tsuguna biyan buƙata kan matsugunnin zamani, wato toilet seat. Da wuri aka garzaya da ita asibitoci da dama, duk suka ce ba su da maganin dafin wannan macijin. Kanin mijin matar mai suna Zunnuraini ne ya wallafa labarin a kafar sada zumuntar zamani, wato Twitter. Da yammacin ranar Alhamis, kamar yadda ya wallafa, marigayiyar ta je zagayawa ne a sa'o'in farko na ranar Alhamis, amma kuma a rashin sani macijin na cikin matsugunnin. Kanin mijin nata ya ce nan take aka garzaya da ita asibiti bayan an fahimci abin da ya faru. Tashin hankali na farko shine rashin titi mai kyau, sai kuma asibitocin da suka ce ba su ajiye maganin dafin. Daga ƙarshe dai Zunnuraini ya bayyana cewa ta rasu. Allah ya jikanta da rahama, ya sa aljanna ce makomarta.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, zamba kuma lahira kowa da wuri ne.
Yanzu kuma ku bari Nafisa Jega ta labarto mana labarin wata mata ta ware tukwicin naira miliyan 2.5 ta yi hayar jirgin sama don gano karenta da aka sace.
Matar mai suna Emilia Talemo ta ce za ta yi duk abin da za ta iya yi domin gano inda karenta mai shekaru 5 yake bayan sace shi da aka yi. Emilia a birnin San Francisco ta ware dala Amurka 700,000, kimanin naira 2,530,500 a matsayin tukuici ga duk wanda ya gano karenta. Kuma ta ɗauki hayar jirgin sama da zai taimaka wajen nemo inda karen nata yake a birnin. Karen dai jinsin karnukan ƙasar Australia ne da aka sace a wani shagon sayar da kayan abinci a ƙarshen mako. Jirgin saman da Emilia ta yi haya dai zai ci ƙarin dala Amurka 1,200, kimanin naira 433,800. Kuma za a sanya sanarwar neman karen da aka sace mai suna Johnson a gefen shagon sayar da kayan abinci da ke makwabtaka da gidan wanda ta mallaki karen. Emilia Talemo ta faɗi a ranar Alhamis ɗin makon jiya cewa, "Zan yi duk iya abin da zan iya yi domin gano inda karena yake. Ina buƙatar taimako domin gano inda karen yake," in ji ta. Wani rahoton bidiyo ya nuna wani mutum yana kusantar karen da ke ɗaure a wani benci a gefen shagon sayar da kaya. Emilia da ƙawayenta dai sun rabar da dubban takardun da ke ɗauke da hoton karen mai nauyin kilo 13 launin fari da baki a jikinsa a matsayin cigiya. Emilia dai ta ƙaddamar da shafin intanet mai taken www.bringjacksonhome.com inda ta bayyana keɓe naira 2,530,500 a matsayin tukuici. Ta kuma buɗe asusun ajiyar kuɗi na banki ga karen nata da aka sace. Ta ce, "Wannan karen a koyaushe ina tare da shi, ina ƙaunarsa matuƙa, sannan kuma ina neman taimakon gane karen matuƙa." Emilia ta haye jirgin sama ɗauke da tambarin da ke nuna ana cigiyar karen nata da aka sace tare da adireshin ta na San Francisco da Oakland na kusan awa 2 a ranar Juma'a da ta gabata. Da farko an shirya cewa jirgin zai tashi ne a ranar Alhamis, amma saboda sauyin yanayi aka canja zuwa Juma'a. Domin samun taimakon wasu ƙungiyoyi kuwa, Emilia ta ƙaddamar da gidauniya ta musamman mai suna GoFundMe, inda ta ce tana shirin miƙa sauran kuɗin ga gidan taimakon karnuka na Rugged Dog Rescue idan ta gano karen nata.
Emilia ta ce ta sayi karen ne mai shekaru 5 a jihar New York da ke ƙasar Amurka. Sannan suka wuce Los Angeles, daga bisani suka tafi San Francisco. Inda ta ƙara da cewa duk waɗanda suka sani sun san irin soyayya da nake yi wa karen, in ji Emilia. To Hajiya Amira Bello MBD, ya kamata dai ki shiga cikin manema karen nan domin ki karɓo mana waɗannan kuɗin. Nafisa Shehu Hamza Jega, Duniyar Mamaki.
Duniya kowa da rabo ne, duniya kowa da abu ne, duniya kowa da wuri ne, zama kuma lahira kowa da wuri ne.
Yanzu kuma bari shirin Duniyar Mamaki ya garzaya jihar Nasarawa, inda wani mutum mai yara 23 ya yi cinikin ɗansa akan kuɗi naira miliyan 5 tofa. Bari in haɗa ku da Saratu Zubairu.
Jami'an hukumar tsaro ta farin kaya NSCDC ta sanar da kama wani mutumi ɗan shekaru 42 da ke da mata biyar da 'ya'ya 23 da laifin sayar da wani ƙaramin ɗansa mai shekaru 3 akan kuɗi naira miliyan 5 a jihar Nasarawa. Jaridar The Nation ta ruwaito kwamandan NSCDC reshen jihar Nasarawa Muhammad Mahmudu Fari ne ya bayyana haka ga manema labarai a ranar Alhamis a garin Lafiya, inda ya ce sun kama mutumin ne a ranar Talata. Kwamandan ya ce shi dai wannan mutumi ɗan asalin ƙaramar hukumar Obi ne, kuma ya kammala shirye-shiryen sayar da ɗansa akan kuɗi naira miliyan 5. A lokacin da jami'an hukumar suka samu labari, sai suka yi basaja a matsayin su za su siya yaron, amma ya ce kuɗi hannu za a bashi, a haka suka kama shi. Binciken hukumar ya nuna cewa mutumin da ba a bayyana sunansa ba yana da mata biyar da yara 23, kuma bincike ya tabbatar da cewa ya taɓa sayar da wata ɗiyarsa mace guda ɗaya, kamar yadda kwamandan ya tabbatar. Sai dai mutumin ya amsa laifinsa, amma ya danganta hakan ga talauci da matsanancin halin da ya tsinci kansa a ciki, inda ya ce ya yanke shawarar sayar da ɗan nasa ne saboda ya samu kuɗin da zai kula da sauran iyalinsa. Daga ƙarshe dai kwamandan ya ce da zarar sun kammala gudanar da bincike akan mutanen, za su gurfanar da su gaban kuliya domin samun hukuncin da ya daidai da laifukan da suka tafka.
Wata mata 'yar asalin ƙasar Kenya mai suna Edna Mukwana ta ba mutane da yawa mamaki. Mukwana ta sayar da mijinta ne akan naira 6,000 kacal don ta samu kuɗin sayewa 'ya'yanta sabbin kayan sabuwar shekara. Kamar yadda Mukwana ta sanar, ta yanke wannan hukuncin ne bayan da ta kama mijinta dumu-dumu da wata mata daban akan gadonsu na aure. Mai gidan nata ya aikata hakan ne bayan da ya yi kwana 7 bai waiwaye su gida ba. Ta ce mijina mashayin giya ne kuma ya kasance yana tara karuwai kala-kala. Na ce wa matar da ke batar da shi da ta turo min wasu kuɗi don in bar mata shi. Amma sai ta turo min 6,000 kacal. Na yi amfani da dukkanin kuɗin ne don siya wa 'ya'yana sabbin kaya don sabuwar shekara. Da aka tambayi mu kwana ko za ta ƙara karɓar mijin nata, sai ta ce a'a sam, ba na buƙatar shiga sabuwar shekara da matsalar shekara ta 2019. Wata mata ta haifi jariri babu idanu, to sai dai ita wannan mahaifiyar ta miƙa wannan jaririn gidan marayu bisa hujjar ta na cewa ba za ta iya ci gaba da rayuwa da wannan jaririn ba. Ubaida ɗan dare na ɗauke da ci gaban wannan labarin.
Jaririn mai suna Alidanda ke da ake yi wa lakabi da Sasha, mahaifiyarsa ta yanke hukuncin miƙa shi ga gidan marayu ne a ƙasar Rasha don ya samu waɗansu iyayen da za su iya ci gaba da rayuwa da shi. Likitoci a birnin Siberian a yankin Tomsk sun tabbatar da rashin idanun Sasha. Jaririn yana ɗauke da cutar SOD2 anophthalmia ta rashin idanu. Bayan wannan yana cikin ƙoshin lafiya. Lalurar da aka haifi Sasha abu ce ba da ba a cika samu ba, saboda wani lokaci ana iya haifar jarirai da lalura daban-daban a jikinsu. Wata likita da take lura da Sasha ta ce wannan jaririn bai da bambanci da sauran yaran da ake haifa da idanu, saboda yana wasa, yana murmushi kamar sauran jarirai, yana sha'awar yin wasa da kuma saurin yin fara'a. Mahaifiyar Sasha ta ce a ci gaba da lura da Sasha har ya zuwa lokacin da zai samu waɗansu iyayen, inda ta rattaba hannu a takardar asibitin da take kai shi gwaji kan kin ci gaba da kula da shi jaririn nata. Sasha yana ɗaya daga cikin jarirai uku da aka yi wa rijista a duniya waɗanda aka haifa ba su da ƙwayar ido kuma ba za su iya gani ba kwata-kwata.
A cewar kafar labarai ta Siberian Times, za a riƙa saka wa Sasha wata ƙwaya a inda idonsa yake duk wata 6 saboda kada halittarsa ta sake canzawa idan ya girma. Sasha da aka yi wa rijista, wanda kuma a yanzu haka shine na uku a duniya a cikin jariran da aka haifa babu ido.
To madalla masu sauraron mu, da yake lokaci ya mana halin nasa, dole duka duka a nan zamu dakata a cikin wannan shirin. Yanzu kam a madadin hukumar gudanarwar gida sai kuma muryoyin abokanan aiki da kuka ji. A madadin Zakariya M Tukur da ya shirya shirin kuma muka saba gabatar muku da shirin a tare. Ni Amira Bello MBD da na gabatar ke fatan mu zama lafiya.